An rufe ta kwana da safa a yanka akuya, in an yanka ta a wanke wannan laya a ba wannan mara lafiya zai warke. Sannan kuma baba sai ka bullo da wannan ka ce a je a haƙa abin nan. Haba baba.
To.
Ni dai ba za a yanka akuya ta ba. In kina da kuɗin da zaki sai masa akuya ya rayu, ki siya.
Malam.
Amma wallahi tallahi ni ba za a yanka akuya ta dan dai Dan Ladi tashi ya rayu.
Malam. Yanzu rayuwar akuya ta fi rayuwar ɗanka? Saboda Allah da Annabi?
To Dan Ladi shi kadai ne. Ƴaƴan nan fa Allah ya hore min da su. Dan me Allah yake baka abu da yawa?
Da ya baka da yawa, a ce kai duk ba ƴaƴanka ba ne. Ƴaƴana ne.
To in an tsakura a nawa, a tsakura a naki.
Dan me? Wallahi a je a yanka akuya.
Wallahi to ba za a yanka akuya.
Yawwa. Kama ta je a kashe ta.
Kai kai kai!
Yaro man kaza, ruciya dai babu abin da ba za ta samu. Dauda, ya aka yi ne?
Lafiya.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Ya dan motsa motsan jikin ne?
Galla.
Madalla. Ai abin yana kyau.
Wallahi.
Kwarai da gaske.
Ai muna ganin addu'a.
Ai babu laifi.
Muna ganin ci gaba.
Kwarai da gaske muna ƙoƙari.
A ci gaba da samu addu'a.
Muna iya ƙoƙari dai.
Muna ganin addu'a malam.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Allah da filas ɗin nan dai.
Eh.
Dan mun addu'a filas ni buri na dan na gamban nan.
In Allah Da za mu iya ƙoƙari.
Yawa buri na gamban nan ajiye shin je in dinga buga ma.
To madalla, ya aka yi ne?
Akwai matsala.
To kaga ni na san dai Malam Sani yayo aike yana ya ce yana son gani na, na san akwai matsala. Me yake faruwa?
Asali ba ana abu ba ne, nan bakon ne da ya zo daga birni ko sisi bai iya ɗauka ya ba mu ba, shine bai da lafiya. Baba ya ce a kira ka, ka je ka gan shi. Ina gama mutuwa zai yi kuma in ka je gidan ma dai magana.
Wani bako kana nufin Dan Ladi?
Eh, ba zai wuci maganar likkafani ba ne da za a siya a dan mai sutura.
To, ya mutu kake nufin?
Ganin fa yanzu zai wuce fa, ya kusa wucewa gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari shikenan sai mu je gidan.
Kai baba ina. A ni ne ma yanzu zan wuce kallon Barcelona da Madrid ne, zan ga yanda Messi zai ba su wahala ma a kalla.
To kuma yanzu shikenan, to bari shikenan.
Eh. To To a karasa.
Bari ni zan karasa gidan. Eh, zan karasa gidan.
Ni ban cika son zuwa Ba na misin ɗin wasa gawa dai Allah.
Zan ƙarasa gidan, bari.
Allah ya tsare. Aha.
Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الحمد لله. الحمد لله.
Allah ya bashi lafiya.
Ya ga shi kana je na atishawa.
Sannan malam Allah ya sa dai bata yi lagwaigwai ba.
Ah, lafiya lau.
Yawwa.
Lafiya alhamdulillah. Sannu.
Dan Ladi. Dan Ladi. Sannu.
Wato wannan al'amari sihiri da dafa'i gaskiya ne, yana iya kama kowa. Amma kuma rashin riƙon addini tsakani da Allah yana jawo rashin lafiya. Saboda haka ina roƙonku ku riƙe addininku kuma ku haɗa kanku.
Eh?
Eh?
Wannan ita ce nasihata.
Mu haɗa kanmu?
Eh.
Mun haɗa kanmu a ramma.
Ya kaji?
Ko?
Allahu akbar. Allah sarki Dan Ladi na.
Yaman da zan ba ku labarin lahira. Da dukanku za ku yi imani.
Kaga, kar ka sake ka ba mu labarin lahira a nan gurin. Tunda ka je ka gano ta shikenan Allah ya raba lafiya. Ka ƙyale mu, kar ka sa mu likira kan jimus.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato ya kamata ku bar shi ya ba mu labarin abin da ya je gani a lahira, zai zamto mana ainihin wato izina a cikin rayuwarmu.
A'a, sama sama da ya zakiru.
Ƙasa ƙasa.
Haba ustaz, haba ustaz, kai sai an zo da ana so a sulhuta abu sai ka daga abu dan Allah dan Annabi. Yanzu sai ka sa ya faɗa wani magana. Haba.
To ni duk ba ma wannan ba ne ya taso. Daman muna da wani babban wasa da mu da mara. Da Allah in akwai mai naira 50 ya dan taimaka mu kuɗin mota, idan na je na da sai in bayar.
Yaman ina baba.
Baba yana ainihi wato ya tafi kasuwa.
Ina kaka?
Unguwa ta tafi.
Wa about mi brother mai ruwan Bagaja?
Naziru ya tafi Congo, ya je shan ruwan barasa. Ya je shan ainihin ruwan giya wanda haramun ne babba a addinance.
Haramun? Ina kai ka ce shan giya halak ne.
Ni?
Eh.
Haramun ce wallahi.
Kai yanzu da baya nan shine kake faɗar haka?
Wallahi giya haramun ce.
To sama dai, sama dai.
Yawa, to ai ga Nazirin nan ya dawo. Munafiki. Da ba ce akai halal ba ne?
Ustaz, ka ajiye ƙwallo ka yi mana zikiri.
Eh, a nan?
Ni da'ira, da'ira, Ustaz.
To ai sai mu dan mika.
Ayi da'ira.
Ke baki kwanta ba, baki banni na kwanta ba, ina mafarki na mai daɗi. Mafarki ne fa gwamna ya miƙo min hannu na miƙa masa, mun yi musabiha, zai gayan manufofinsa, me zai gayan Allahu alamu kika katse ni.
Tun magana zai maka akan lalacin da kake yi.
A yau gwamna ina ruwansa da lalaci na? A ina ruwansa lalace mai shi. Eh.
Kaga, ya maganar da muka yi da kai har yanzu na ji shiru.
Zulaiha, kin riga kin san babanmu yadda yake bakon dabban nan. Idansa idan akuyan nan. Tunaninsa yana kan akuyan nan, hankalinsa yana kan akuyan nan, zuciyarsa tana gurin akuyan nan. Sai kin bi ni a hankali. Na san ta yaya za a yi dan in faranta miki. Kar ki damu, ba fa na san abin da ranki zai ɓaci a duniya. Alƙur'an kwaran kwatsa dubu. Eh, ki ban ni.
To shikenan. Juya ka yi kwanciyar ka.
Godiya nake. Za ki biyo ni?
Yi kwanciyar ka.
To Allah ya sada mu da alkhairi. Eh.
Haba Zulai, na gaji da tsayuwa. Tun da zikin barna a tsaye kuma kin san ki nake jira.
To ai ka san sai kowa ya bacci a gidan zan fito.
Gaskiya ne. Ita ce wannan? To.
Mudi, ka riƙe alƙawari. Ka san kana da kaso 50, ni ma ina da 50.
Kar ki ji komai kanwata. Kin san bana da matsala. Ke dai kawai ki saurare ni.
Kai Mudi.
Ki saurare ni. Ni na kaya maki kar ki ji komai.
To shikenan, kar ka zo nan, ka bari ni da kaina zan zo same ka a gida.
Ba ki da damuwa.
Kai. Kai. A kai. Ai Alƙur'an ba zai yi ba. Ina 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 wallahi kowa ya fito. Alƙur'an kowa ya fito a gidan nan. Bai tana ina kuma fito fito. Billahi la ilaha illa huwa. Eh, tana ina.
Lafiya?
Tana ina.
Sani! Menene?
Tana ina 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 ina.
Sani!
Na'am.
Kana kwa neman albarka? Ina bacci na kaje ka tashe ni. Ina tsaka da mafarkin mahaifinka muna aljanna tare.
To ina akuya ta wa ya sace mu?
To ina ruwana zaka zo ka tashe ni ina bacci? Zaka je ka nemi wanda ya ɗauke ta.
Alƙur'an ba zai yiwu. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Rashin akuya na a gidan nan ba ƙaramin bala'i ba ne. Alƙur'an ku san yadda za ku yi. Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ni wallahi tallahi shikenan ma an huta. Wannan masifa ta wannan akuya da aka kawo mana ita cikin gidan nan ta hana mu sakat. Alhamdulillah ma gara ma da aka sace ta.
Jimmai.
Wallahi.
Jimmai. Rasa. Akuya na san ni kike ga wannan?
To ya za a yi?
Lalle na yi da dukkanin bakin ciki da kike tattare da yau kika fito ƙwararra kika gaya mun ko wace ce ki. To billahi lazi. Rashin akuyan nan a gidan nan mutum ma isa ni wallahi tallahi. Ko ban kalli mutum ba ya san da shi nake. Rashin akuyan nan a gidan nan wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Billahi lazi.
Waye ɗaukan maka?
Wallahi kuma idan na je na nemo akuyan nan na dawo da ita. Alƙur'an ba komai wallahi tallahi ki ci bashi.
Ni shikenan ma ina farin ciki da ɓatarta.
Wallahi, wallahi kuwa.
Shikenan. Haba don Allah, ana bala'i da musiba haka zaka dame mu kan wata akuyar banza, akuyar wofi.
Kuyan me?
Me kake so ka zama ne?
A kai shi kenan. Ni dai zan bari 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 ba komai ba komai.
Ba komai, gara dai da ta bata an huta.
Allah Allah ka nuna mun akuyan nan tukuna ba.
Haba.
Allah sa kakka ganta. Allah sa kakka ganta.
Amun.
Ba abu ba.
Amun.
Allah ku amin.
Kin mai bakin ki sar dan ya kashi.
Allahumma amin wallahi.
A'a.
Akuyan me haka wannan jaraba ta gwalo?
Masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ɗan Bala, ka dai ga akuya. Yanzu abin da nake so shine ka siya akuyan nan kawai ka bani uwar kuɗin.
Sai na ta awa kake kana ihu in sai akuya in baka uwar kuɗi. Na gaya maka ga abin da na sai akuya. In kaga idan baka siya ba, in baka siyar ba, ni na iya abin da zan iya siya kawai. In mata gaida Aisha, Allah ya ba da kasuwa. Ni
3,000 fa kace fa. 3,000 fa.
ka rena 3,000?
A'a.
Kana da 3,000 ka taho zaka sai da akuya?
Bani da ita. Amma abin da nake so, akuyan nan lafiyayya ce, ka duba fa ka gani ba.
To in baka siyar ba, a kai kasuwa, Allah ya ba da sa'a.
Kaga dawo, bani kuɗin. Bani kuɗin na siyar.
Ha, ana ta magana ai ba ma siyan nata ba ma ciwon me zan bata?
Na siyar. Akai ba kai zaka kiwata ba, kai zaka shiga da ita cikin gida, ai masu gidan ne za su kiwata ma.
To in na shiga da ita cikin gida, eh, kai wa ike ba cikin gidan abinci?
Kai ne kake bayarwa.
Ai anya ma ni ban zara jiki a 3,000 nan ba ma ni.
Kai fa kace ka siya ukun nan kuma.
To ai shine ni ma abin da nake duba.
A ka dai laluba.
Din ma sun kai? Kuma ka ga biyu ne.
A'a, ai ni ba zan karɓi biyu ba gaskiya. Uku fa kace ka siya akuyan nan.
To
A'a, ba zan karɓa ba gaskiya. In ka siya akuyan nan ukun ka bani kawai na baka akuya.
in ba to karɓi riƙe nan.
A'a, ka cika 1,000.
To in nace na fasa fa?
Kaga dan Bala.
To gashi dai bana son abu.
To, to alhamdulillah.
Eh, ba komai.
Alhamdulillah.
Eh, yawwa.
Alhamdulillah. Ga akuya. Ga akuya.
To Allah ya sa mu dace.
To amin amin.
Akuya ba laifi an dan zara jiki.
Amin amin. To.
Eh. To sai an jima.
Sai mun yi magana.
Yawwa. Alhamdulillah. Dawa ta yi nama. Yawwa. So ƙara so nan. Haike suna ma zan sami. Dogara. Wallahi sai in ban sami ki dogaran ga. Allah ya ɗora mun kanki yanzu yanzu nan. Kuma Allah ya taimake ni na daki hancin wannan garan matsiyaci. Ina zuwa. Ina zuwa tsaya. Ai. Yawa ake ci wallahi. Yawwa dogara. Yawwa dogara. Ai ga ruwan wannan su ruwan kanzo ne. Shi yan uku na suna na san zaki iya haihuwa. A'a, dawa ta yi nama.
Baba, kama Allah, kama annabi, kar ka mutu baba.
Ya.
Ba na so ka mutu baka ga wasa na ko ɗaya a Filas ba.
Ya.
Ka bari idan na je Kano Filas na dawo sai in siya ma ƙatuwar raƙumi.
Dube shi da Allah, dan Allah ku dube shi. Idan ya zauna ya rasu bai mutum ba mai zai ma? Da yake rayin wacce zai tsina nama me ya tsina na maka?
Akuya.
Haba da Allah. Ka ƙyale shi mana mutum inda ma zai tafiya tafiyar sama na.
Ustaz, dan Allah gaya musu menene hukuncin mahaifin da babu rayuwar da ta dame shi in banda rayuwa akuya, rayuwa ƴaƴansa ba abin da ya dame su, mai addini ya ce akai? Kai ne malami, gaya musu.
A fajaza'ahum jahannama. Wannan magana da Naziru ya faɗa tana kan hanya, haka take tabbas. Maganar Naziru haka take.
Ah, Bam baklak. Ustaz ya ca bugu ya ga panatin har da kai?
Maganan gaskiya, wato maganan akwai lauje cikin naɗi.
Kamar ya, me kace?
Eh, wato ainihin cewa ne, wato maganan ka gaskiya ne, babu canji akan maganan Naziru.
Hato.
Kai, me yasa baka da kunya, baka da mutunci ne? Me yasa kunnan kashi ne kai ne da kai? Wannan baka ganin mahaifinka ne, ko kana ganin za a canja masa suna daga mahaifinka ya koma wani? Barin gaya ma, duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa sau dubu ta fi kare. Kuma da furar wani ƙara kunanka na kanwa ko baka sha ba ne ma rana da ɗan wani gara da naka a hannu ko baya ma aikin komai mahaifinka.
Kai da kake wannan maganar, me ya canja a rayuwarka? Duk rayuwarka da kuke tare da shi, me ya canja?
Wannan ai daga baya mai sadaka da shashasha. Daga baya kenan.
Sai ta ci dusa buhu nawa, kai bai baka ko da wake da shinkafa ka watsa a cikin ta ba. Kai ne ma mai iyali. Kai zaka bufa a
Iyalin nawa kai kake riƙe da su, nake Allah shi yake riƙe da kowa.
Ni dan Allah dan Annabi, wannan cece ku can naku ya kamata ku bar shi. Wannan surutun yayi yawa. Ku san mafita da abin da za a yi. Ku tashi kawai ku tafi ku je ku nemo masa akuyarsa. In kuma ba za ku je ba, ku kirawo liman. Ya zo ya san halin da yake ciki wannan.
A to shikenan, bari in tafi in taho da shi yanzu nan.
Ustaz!
To, ni dai yanzu bari in tashi in je in kirawo sarkin bori ya yi masa girka ko ya tashi.
Shikenan.
Gwaggo, kake ridda, kake ridda gwaggo. Kar ku tuna da irin abun ku na da ku yi ridda.
To wai ai masa girka?
A gaya wa masu kuɗin gidan, tunda su 'yan gata ne, masu kuɗi ne, sai su je su ɗauko ɗan bori su kawo shi gidan.
Eh, to haka zancen yake.
To shikenan, ni bara in je gurin yar mai ganye in gani ko za a iya taimaka mana da wani.
A ina ko yar mai bishiya ba za ki je ba, bana son abin da zai same ki.
Salawu, da hankalinka kuwa?
Haba dan Allah.
Haba.
Na fi son tafa da ke.
Eh?
Dan Bala. Dan Bala. Dan Bala. Wai me kake ne baka fito ba har yanzu? To me ya shigo da akuya kuma? A'a. Yanzu dan iskanci yara za su kai akuyan mutane su ɗaure kalan ɗan Bala ya zo ya ta masifa gashi a harawarsa. Wannan ai masifa ne, fita fita fita.
Tafiya mara sauri akan hanya ta Kanas ta Kano, guziri mai kauri akan ajiye kafin a baro. Tafiya mara sauri akan hanya ta Kanas ta Kano, guziri mai kauri akan ajiye kafin a baro.
Kan wajen, hakin ƙaraso?
Na ƙaraso. Me yasa ka zo nan ka zauna bayan ga inda muka ce za mu haɗu da kai, ka zo ka zauna nan ƙarshen gari?
Kin gane? Ki bar wannan maganar da yanzu. Haba ƴar ƙanwata, yanzu zaki farin ciki. Yanzu zaki ji dumus. Kin ga, kalli.
Yau wannan kake bani?
Kuɗin akuyar ne.
700?
Wane da gaske? 1,500 aka siyar. Na ɗauki 800, ke kuma kina da 700.
Amma wallahi wallahi Mudi, ka ci uban renin wayo. Watan cutar ta ka hadda ni kanwar ka zaka ma.
Kin ga, ki karɓi kuɗin nan ƙanwata. Wallahi sa'a ma kika ce yanzu da kika same ni a yau. Wallahi da sun kai gobe. Da sai dai ki ji asalansa.
Tunda haka ne, ka tafi ka je ka gaya musu me akuyan ya ce ba zai saida ba. Ka san me akuya har da faɗuwa fa yi saboda akuyan nan. Ka je ka ce an ce ba za a saida ba, kuma ka karɓo mana akuyan ka mai da kuɗi in dai 1,500.
Ah, to me yana ki a ciki? Dan ya faɗi ubanki ne shi? Kin ka ki karɓa. Ki karɓi kuɗin nan dan idan na mayar da su aljihu wallahi ba zan baki su ba. Yarinya, sa'a ma kika ci.
Wallahi da shikenan da sai dai ki neme ni ki rasa.
Wallahi dai wallahi baka yi ba a rayuwa macuci har da ni sai ka cuci.
Mugu. Ai in dai cuta ce a wurinki na gada. Wallahi a wurinki na gada. Ki bi ni fa a sannu fa. Wallahi ki bi ni a hankali. Dan in kika yi wasa sai na tona maki asiri a cikin garin nan. Wallahi. Ba dai ni ba. Wallahi ki bi ni a sannu.
Wa in burbur buraba. Wa in burbur buraba. Wa in burbur buraba.
La ga akuyar ta da.
Haba! La! An ga akuya! La! An ga akuyar! La! La baba! Akuya kai! Baba! Ye an ga akuyar! Baba! An ga akuyar! Baba! An ga akuya!
Yaya?
Baba kar kai mata goge baba.
Ina aka ji?
Allah ya taimake ni ɗana ya tashi. An ga akuya.
Ke Hajiya, saurara aikinmu ne. Ba dan cikin aikinmu ba akuyar ba za ta dawo.
Ke dakata, ikon Allah ne ya daidaita.
Mu ma ikon Allah muka roƙa akuyar ta zo, domin akuyar ta nausa ta yi can nesa, sai da muka kira ta ta dawo gida.
Wa ya san gaibun ban da Allah?
Dan Bala, yaushe ka shigo?
Yanzu nan na shigo dama.
Ya na ganka da harawa? Me za ka yi da shi haka?
Sahura, ba ki ga ƙaruwar da muka samu ba ne? Ai akuya na siyo mana sa za mu yi kiwo, wallahi.
Wata akuya? Ni da na zaci yara ne suka zo suka ɗaure ta na kunce ta ai ta tafi kora ta ma ne da ƙyar.
Sahura kin kanni. Wani irin kin saki akuya?
In ba abin ka ba mai gida, ai sai kai shawara da ni kafin ka sai akuya. Ni ai na zaci yan iska ne suka zo suka ɗaure ta.
Ya ga kin mai da ni dan iska. Sahura kin kanni. Sahura kin kanni wallahi.
Dan Bala?
Kin kanni 3000.
To yanzu wannan haure-haure da kake da shure-shure ai gara ka bi ta ka samu madafa ka je ka kawo mota.
Sahura kin kawo shawara wallahi. Gwara in fito gara akuya nan.
To bari in kashe radiyon nan sai mu ci gaba da magana ko?
Kuma magana kuma?
Eh mana, Hansai. Dan Allah dan Annabi abin da nake so na tambaye ki. Yanzu duk a cikin samarin nan naki da suke zuwa, kin rasa mijin da zaki fita ki aure, Hansai? Dan Allah ki fito da miji ma ko guda ɗaya ne daga cikin su, kasu nan da yawa rututu. Kin ganda me kin zama babbar budurwa a cikin gidan nan? Ki auren nan mana ni ma in ji daɗi, Hansai.
Umma, ni fa wani ɗan birni ne muka haɗu da shi ranar can, ni gaskiya shi nake so.
Me kika ce?
Wani ɗan birni ni gaskiya shi nake so.
Ɗan birni? Hansai? Ki rufa mana asiri kake je ki jajibo mana abin da zai dame mu ba. Wani irin ɗan birni kuma? Hansai? To ya ganki ya ce yana son ki ne ɗan birni, ina kika ga ɗan birni kuma?
A'a, Umma ni dai na ce miki na gan shi kuma na ce miki ni shi nake so.
Taɓeja wannan shine ɗingingima na barin gari. Hansai. To da ba aure dai kike so ki ba.
A'a. Umma ai kai Umma ke ma dai wallahi Allah dan Allah da annabi Umma ki banni ci dan waken nan da Allah. Na sa dan wake a gaba na yanzu. Ga sha na fara fita a raina wallahi Allah.
Ya fita a ranki na miki magana ki aure shi ne dan wake ya fita a ranki Hansai. Haka kike so ki zauna kin da ke duk makam zama kawaye?
Na ji daɗin auren nan naka, Audullahi. Kaga yanzu ka zama cikakken mutum. To amma abin da nake son ka da shi, ka zama mutum mai adalci cikin iyalanka. Kar ka zama mutum irin mahaifinka a cikin gidanka.
To alhamdulillah umma, na gode, dama shawarar ki nake so na ji kuma na ji yanzu. Gaskiya dama ni na gaji da zama a ƙarƙashin baba.
Gaskiya.
Kuma tunda Allah ya sa yanzu ina da jari mai ƙarfi, to zan haƙura da shi kawai, zan faɗaɗa business ɗina ta wani hanyar daban.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan bayani kuma na goya ma baya. Amma sai dai yadda za ka yi ka sanar masa shi ne matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hafsa, baki ji ciwo ba?
Ƙonewa ne.
Inna lillahi. Audullahi, ta yaya za ka barta ta shiga kicin ita kaɗai bayan ka san bata san kan abubuwan nan ba?
Wallahi duk na koya mata umma. Tare ma muke shiga wani lokacin mu yi girkin kan tare fa. Zuwan ki ne kawai yanzu take so ta yi gwaninta ta shiga ta kare.
Ba haka ba ne. Yanzu abin da za a yi, za a ɗauko mata 'yar aiki ta rinka koya mata. Dole sai a hankali za ta gane wannan abubuwan. Sannu, zo mu ga hannun. Sannu. Subhanallah. Allah ya sauwaƙe.
Sai an sa mata gishiri umma.
To, zauna a miki tofi. Sannu.
Bari in kawo gishiri.
To. Garin yaya? Sannu, sannu.
Ganin ki. Soyayyar ki ta gaskiya ne ta shige ni. Ban tsaya na kula da ke kowace irin mace bace, wai ko ke 'yar birni ce ko 'yar ƙauye ba. Amma ke ban san dalilin da yasa kike so na ba. Ko dan kin gani na zo daga birni kuma ina da babban mota ne? Ban sani ba.
Ba haka ba ne.
To idan ba haka ba ne yaya ne? Me yasa zaki min sata?
Dama babana ne ya ce in na samu kuɗi in dinga tura mishi gida.
To ai wannan ba samu ba ne. Wannan ɗauka ne. Sata ne, ko baki san cewa hakan sata ba ne?
Daga yau kar ki sake min irin wannan. Ni mijinki ne, duk abin da yake buƙata ki sanar da ni. Ni kuma na miki alƙawari zan miki. Sannan daga yau zan maida ki makaranta don na lura cewa al'amuran naki har da rashin ilimi a ciki.
Na gode. Insha Allah ba zan ƙara yi ba.
Kai duniya. Ga inda kin ka kai. Oi. Mun shiga tashin hankali. Na shiga tashin hankali. Walla mun shiga tashin hankali. Na sha ara da yanzu abin da nika in shi wa ƙarhi na ma ban da shi wani.
Haƙuri za ka yi baba. Duk abin da Allah ya ƙaddara wa bawansa bai sai ya tsallake ba. Haka Allah ya nufa. Kuɗinka haka Allah ya yi da su za su tafi lokaci guda.
To duka ban yi wani ba ni wani buƙata da yawa ga kuɗin nan ko? Eh, ni sa musu ido ko?
To ai baba an ce mai badawa baya rasawa. Akwai 'yan kuɗaɗe da nake da su ajiye a banki. Zan baka su ka ci gaba da juyawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kaga zan fita kunyar jama'a da mutane wanda suka biya ta. Ko?
Amma da sharaɗi baba. Sharaɗin shine idan na baka wannan kuɗi za ka riƙa kyauta, sadaka, zakka, kuma za ka riƙa taimakon mutanen da ba su da ƙarfi. A maimakon yadda kake riƙe kuɗi ba ka iya baiwa kowa, mu ma ba ka ba mu.
Gaskiya ta. Gaskiya ta.
In dai kana so kuɗin su yi albarka sai ya zama na ka buɗe hannunka kowa ya ci.
To Allah shi mata albarka. Sai dai kuma akwai magana guda ɗaya. Tunda Allah ya san hannuwa ta shi ɗiba wanda aka ce a dumbuzo kuɗi. A'a, sai dai mutum rince ido za a yi ko kuma kai za ka ɗauka ka bayar ko?
Kai za ka ba da baba da kanka. Har ka saba wata rana sai ka ga ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka ba da kyauta ma ba wani abu ba ne.
Allah shi yi mana haira. Allah shi mana da hiya haira. Na ga tashin hankali jikina ya jiya, jikina ya jiya wallah.
Alhaji, wanda ya zama izina. Ka ga fa yanda ka tara maƙudan kuɗi, kai baka ci ba, mu baka ba mu mun ci ba. Eh? Gashi dare ɗaya ka zo ka rasa kuɗi.
Da na ki daina turumin wannan. Da na do Allah do annabi ki daina turumin wannan.
To ai dole ne in tuna mana. Ah? Ai ba zan manta ba.
Yo ne amu wani Abdullahi, Allah shi maka albarka.
Amin. Amin.
Allah shi ma albarka.
Amin.
Eh, yanzu kaka kawo kuɗin koko dai ina gida za a kawo su?
Zan kawo su.
To, ina kai ai.
Tunda ya ce zai baka, ai zai baka.
To, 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 to,